Sai ku gyara zama mu je ga labaran. Musoma da wannan labari na ƙasar Mali, inda akalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon rugujewar wata tsohuwar mahaka ta zinari na wani kamfanin ƙasar China a yammacin ƙasar, kamar yadda rahotanni suka sanar a jiya Asabar. Hukumi da majiyoyi na cikin gida yanzu haka sun mayar da hankali da neman wasu daga cikin waɗanda ake kyautatan suna cikin wannan ramin. Ƙasar Mali dai na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke kan gaba wajen samar da zinari a nahiyar Afirka, kuma wuraren da ake haƙar ma'adinai akai-akai ana fuskantar zabtarewar ƙasa da kuma haɗura. Hukumin ƙasar sun yi ta kokawa kan yadda ake haƙo ƙarafa masu daraja a ƙasar ba tare da bin ƙa'ida ba. A wasu alƙaluma daga hukumin tsaron ƙasar, an samu mutuwar mutane da dama a 'yan shekaru da ma watanni da suka gabata, wanda ya sa hukumomi na ƙasar ɗaukar matakan hana haƙo zinari ba bisa ƙa'ida ba. Sai ga wannan haɗari na rasa mutane 48, wanda ke daɗa tabbatar da cewa duk da matakan sa ido, wasu 'yan ɓata gari na gudanar da aikin ba tare da bin doka da oda ba. Shugaban Majalisar Sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ƙaddamar da kwanaki 5 na tarukan ƙasa a birnin Yamai a jiya Asabar, wanda ke da nufin tsayar da tsawon lokaci na miƙa mulki wanda aka fara tun bayan juyin mulki da aka yi a watan Yulin shekarar 2023. Waɗannan tarukan ba za su kasance a matsayin wata hanya ko kuma dogara na ɗorewa kan karagar mulki a nan gaba ba, kamar yadda shugaban majalisar sojan ƙasar ya tabbatar yayin buɗe taron da gidan talabijin na gwamnati ya watsa kai tsaye. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, mutane da dama ne suka mutu ranar Juma'a wani mummunan hatsarin mota da ya afku a garin Nnewi da ke ƙaramar hukumar Nnewi kenan ta Arewa a jihar Anambra. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na dare kewayen unguwar Emikot Road da ke Nnewi a jihar Kudu maso gabas kenan, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar. Yadda abin ya faru, kamar yadda wani mazauni ya shaida manema labarai a yankin, ya ce wata mota ɗauke da kwantinoni masu tsawon ƙafa 40 ne cike da buhunan siminti suka rusa suka sa kai kenan cikin wani gida, kamar yadda shi mutum ya tabbatar. An kuma samu asarar rayuka, wanda akalla mutane 10 dai ne suka mutu a wurin, duk da cewa 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike domin gano wanda ke da motar da kuma sanin inda direban ya shiga. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC kenan, ta ce jami'anta sun gano wani katafaren wuri na hada-hadar sayar da magunguna a wani wuri da ya kasance cibiyar sake gyarawa da sabunta magunguna da suka lalace don sake sayar da su ko saka su kasuwa a jihar Abia da ke kudu maso gabacin Najeriya. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a jiya Asabar ya buƙaci a mutunta 'yancin yankin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tare da kaucewa jefa yankin cikin wani sabon yaƙi da zai shafar yankin gabaki ɗaya. Guterres na faɗa haka ne a taron ƙasashen Afirka a Addis Ababa, kwana guda bayan mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace babban birnin lardin Kivu na biyu. Guterres ya buƙaci a shiga tattaunawa, yana mai cewa dole ne a kaucewa taɓarɓarewar yankin ko ta yaya tare da mutunta 'yancin ƙasa yadda Jamhuriyar Demokradiyyar Congo take. Shugaban Faransa Emmanuel Macron a nasa ɓangaren a shafinsa na X ya bayyana cewa ya tattauna da Tshisekedi yayin da yake jaddada buƙatar Rwanda ta goyi bayan matakan gaggawa da suka hada da janyewar dakaran M23 daga Bukavu da kuma amincewa da batun tsagaita wuta. A jiya Asabar ne aka gudanar da zaɓen 'yan majalisar dattawa na farko a ƙasar Togo, inda aka kammala kafa sabbin cibiyoyi da sauyin tsarin mulkin ƙasar ya tanada a bara, wanda 'yan adawa suka yi kakkausar suka a kai. Sabon kundin tsarin mulkin da 'yan majalisar suka amince da shi a watan Afrilun da ya gabata ya soke zaɓen shugaban ƙasa ta hanyar ƙuri'a tare da kafa tsarin mulkin majalisa. 'Yan adawa da ƙungiyoyin farar hula na kallon hakan a matsayin wata hanyar baiwa shugaban ƙasar mai ci Faure Gnassingbé dama na ci gaba da mulki har abada, yayin da tsohon kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba shi damar tsaya takara a wa'adi na ƙarshe a shekarar 2025. A Afirka ta Kudu an harbe Muhsin Hendricks, wanda ake gani shine jagora ko kuma limamin masu ra'ayin auren jinsi na farko a duniya, a jiya Asabar a kusa da birnin Kepra da ke kudancin Afirka ta Kudu. Jagoran, wanda ya gina wani masallaci da niyyar mayar da shi mafaka ga masu ra'ayin auren jinsi.
Musulmai a ƙasar yana cikin motarsa ne tare da wani.
Kasim Garba Kurfi, Dakta, muna maka maraba da zuwa.
To, Madalla, ina maku barka da zuwa.
Sai kuma abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, barka da zuwa.
Alhaji Bashir, barka da wannan lokaci, masu saurare, assalamu alaikum.
To, Dr. Kurfi, ko me za ka ce akan waɗannan haraji da jama'a ke korafi cewa gwamnati na ci gaba da laftawa talakan Najeriya?
To, in ka diba wata wuri za ka ga cewa haraji ne ba haraji ba ne ba. Me yasa muke cewa haraji ne? Duk lokacin da aka samu ƙarin kuɗi, shi abin da ya hima talaka sauƙi ya ce haraji. Amma gaskiya al'amari wasu abubuwan ba haraji ba ne ba. Tattalin arziki bai tahiya sai da riba. Lokacin da aka ce ma hanyar sadarwa Nitel ce, kowa ya san kukan da aka sha. Amma tun da aka buɗe aka ce 'yan jari da hujja su kawo kuɗinsa, yanzu ƙauyen ƙauye za ka gan shi yana da Airtel, yana da MTN, yana da wannan Nine Mobile, yana da sauransu. Bai san kowa ba, ba tare da yana ɗan majalisa ba, amma jari hujja ta kai har ƙauyensu. Me yasa? Saboda ba gwamnati ke saka kuɗin nan ba. 'Yan kasuwa suke saka kuɗi, su kuma duk inda za a samu riba za su je. Yanzu a tattalin arzikin mu na Najeriya, kishi 17 zuwa kishi 18 a cikin 100 hanyar sadarwa ke ba da shi. A da shekaru 30 da suka wuce ko kishi 3 ba mu samu. A yanzu magana nan da ake, abin da sadarwa take samuwa mai, wannan dai shine muke gani arzikin mai bai kawo shi. Noma kaɗai ke kawo abin da sadarwa ke kawo. Ta biyu a ƙasar nan shine sadarwa. Bayan wannan, kowa ya san yau da kullum da in kana ɗan uwa Legas, daga nan daga Kano sai ka tashi ka biya kuɗin mota ka zo, sannan za ka san halin da yake ciki. Yanzu mutum ba wai nan ƙasa ba, ko Makka yake, sai ku ɗauki waya ku magana cikin ɗan lokaci kaɗan kayi. Masu saye da sayarwa yanzu da yawan su ba su bin mota. Waya suke, a nuna masa a waya su ga kayan nan, su tura kuɗi, a samu kuɗi a turo masu kaki. Arziki yana haɓaka. Kuma ina tabbatar maka yanzu yadda mutane suke sayan waya ko abinci, wannan dai shine wajibi ko. To yau za ka ba wani kuɗi da ya sai abinci, kwamma a ce ya sai data.
Saboda da ita zai amfani.
Eh.
Abdulkarim, lura da ƙarin da ake cewa an yi, duk da yake dakta ya ce kar a kira shi ga haraji, abin da aka saba da shi an ƙara kashi 50, wasu suna cewa ma har ya kai 200.
To madalla, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a nan shine tabbas kamar yadda Dr. Kasimu Garba Kurfi ya bayani, 'yan kasuwa ne masu zaman kansu suka saka hannayen jarin su, kuma dole suna buƙatar samun riba. Amma kar a manta muna a cikin ƙasa kuma wadda take da dokoki da ƙa'ida da kuma wasu matakai da aka kafa domin tabbatar da an bayar da kariya ga al'umma. Tabbas suna da damar su ƙara kuɗaɗe ko na haraji na caji in waya ce, ko banki a waye gari ya canza yau ga yadda yi aikinsa, saboda kowane ɓangaren masu zaman kansu ne suka tafi kuɗaɗen su. Amma ina makomar dokokin ƙasashen? Ba wani abu da aka ɗauka a matsayin doka da ke baiwa talaka kariya domin tabbatar da cewa idan za a yi ƙarin nan a yi shi a cikin ƙa'ida. Na biyu kuma, idan za a yi shi a yi la'akari da yanayin da ake ciki, wato context, ya dace a ƙara. Kar ka manta a shimfiɗar ka kaya bayani game da cire tallafin man fetur, wanda shi ne ya hirgita kasuwar gaba ɗaya ma. Dole waɗannan kamfanoni na waya su ma abu ya shafe su, duk abin da suke yi a da a sawwaƙe saboda sanyawa motoci mai da biyan ma'aikata da sauran kayan aiki, a dole farashin su ya canza saboda wannan hawar farashin man fetur. A kenan su ma dole su yi nazarin yiwuwar da dole sai an ƙara kuɗi kaza a kaso kaza kan abin da muka saba sayar da ko data ko kuma kuɗin waya a kira. Maimakon naira 30 da muke karɓa a nan, za mu amshi naira 50. To amma ya kamata a ce an yi shi a cikin doka. Kashi 50 cikin 100 aka ce ba, ma'ana rubanya ake nema a yi. A wani abu gwamnati take yi a nan domin tabbatar da cewa lalle an yi wannan ƙarin a cikin ka'ida ta yadda talaka ko kuma jama'a masu amfani da hajojin waɗannan kamfanoni ba su cutu ba? Shine abin tambaya. Na biyu, an yi maganar wutar lantarki. Muƙaddarta cewa ɓangaren waya ba na gwamnati ba ne, 'yan kasuwa ne masu zaman kansu. Ɓangaren wuta, ana tallata mana har kullum cewa mafi yawan ayyukan sayar da wutar lantarki a Najeriya masu zaman kansu ne, amma kuma ana gaya mana cewa samar da wutar gwamnati ce. To wancan ƙarin da aka yi shi kuma me dalili? Kamar gwamnatin ma ta janye hannunta ne kwata-kwata daga harkar wutar lantarkin, ta bar masu kamfanin wutar da kuma 'yan kasuwar su yi yadda suka ga dama. Tsadar wannan wutar ko shakka babu ya shafi kowane ɓangare na rayuwa, masu ƙananan masana'antu, jama'a da suka dogara da wutar lantarki domin ko welda ko.
Ko sayar da sana'ar sayar da nama ɗanye irin kifi da kaji da makamantansu da dai sauran abubuwa da ake buƙatar wuta domin a aiwatar da su. Yau an waye gari wutan nan kusan ƙarin da aka yi ma a cikin shekara ɗaya ba wani bai an yi ƙarin kusan sau biyu zuwa sau uku, bana ma an yi a cikin wannan shekarar, kuma akwai yiwuwar ma nan ba da jimawa ba za a ƙara kafin wannan na wayar sadarwa ya zo. Saboda haka shin a nan ina rawar da gwamnati ke takawa? Babu wasu matakai na doka da aka yi tanaji da ke tabbatar da cewa idan za a yi ƙari a yi la'akari da halin da mutane suke ciki, sannan kuma ƙarin kai wuce kaso kaza.
Dakta, lura da cewa wannan gwamnati ce ta demokradiyya da take ikirari koyaushe tana yin aiki ne don jama'a. Ita wannan gwamnati anya takan tuna da cewa tana da haƙƙi akan 'yan ƙasa?
To, wato babban matsalar mu shine rashin yin aiki lokacin da ya dace.
Me kake nufi da haka?
Yanzu idan ka ɗauki kamfanin wayoyi ɗinnan, yau a ƙasar nan sun shekara 15 kofi, domin kai yanzu ana magana shekara 20. To a cikin shekara 20 ɗin nan gwamnati ta ƙa'idan masu kuɗin da za su caji. Sama da shekara 15 suna kuka cewa ai wannan. Lokacin Buhari wannan abun ya taso. Professor Pantami yana nan yake gaya ma shugaban ƙasa, in ka kuskura a ƙara wannan ko zaɓen kila ba za ku ci ba. To mutanen nan suna kawo kuɗinsu. Ta kai Etisalat fa in ka je ƙasashen duniya duk sun yi, amma da suka zo Najeriya suka sana cewa sun ba su samun riba, hita suka yi. Kai ta kai MTN, Airtel duk a asara suka yi. Sannan duk abubuwan da suke amfani da shi ƙasa waje ake shigo da shi. Dalan nan da abin da suke samun ta 400, yanzu dala sai ka sama 1,600, an lunka sau nawa? Sau huɗu. Diesel shekara 10 da ta wuce bai wuce sai lita ba naira 200, yanzu sai ka saye shi naira 1,000, an lunka sau nawa? Sau biyar. To idan kamfanin nan ba a yi masu ƙarin da ya dace ba, ina tabbatar ma za a koma gidan jiya, domin za su janye kuɗin su. Kuma za ka gani yanzu idan ka je banki kana son kuɗi sai ka ji mai POS ya ce ma ba sabis. Sabis ɗin nan ba banki ke ba da shi ba, su waɗannan masu sadarwa suke ba da shi. To yau in ka buga waya sau ɗaya, sau biyu, sau uku ka kasa magana da wanda, sai ranka ya ɓaci. Wallahi da za su tsaye da sabis na sati ɗaya sai ka ji mutane ihun da za su yi, sai sun ce kuma ma a ce an hana su abinci da a hana su magana da 'yan uwansu. So mutanen nan kuɗaɗen da suke zubawa ba 'yan kaɗan ba ne ba. Kuma mutanen da suka ɗauka aiki yanzu baka da wata ma'aikata da ta ɗauki mutanen da hanyar sadarwa ta ɗauka. Kai ya kamata ka gane cewa yanzu duk wata fannin arziki da muke ta da shi in ba hanyar sadarwa tsaya zai cak. Duk Afirka nan in ka je a gaya mana ƙasar da take da data da arhar Najeriya. Me yasa kamfanin sadarwa suka haƙura? Sun haƙura ne saboda muna da ɗimbin jama'a. Ana maganan miliyan 200 kuma akwai waya ta sadarwa sama da miliyan 100. To in ka ga yawanta ko da ba a ɗan samu ɗan kaɗan ne sai su haƙura da shi, amma ba da riba ba.
Abdulkarim, korafin da jama'a suke yi shine tun da wannan gwamnati ta zo komai ka taɓa tashi yake. Banda waɗannan haraji da muke magana ko kuma kuɗaɗen da ake cirewa yanzu na maganan cire kuɗi da batun maganan sadarwa, akwai wani kashi 4 yanzu da tashoshin jiragen ruwan Najeriya za su fara aiwatar da shi wanda ƙungiyar masu masana'antu ke korafi, kashi 4 sabbi. Waɗannan abubuwa duk in aka je aka dawo za su ƙare akan talakan Najeriya ne.
Game da shi wannan ƙari na kaso 4 cikin 100 na hukumar kwastam, a musamman kayan da suke shigowa ta tashoshin jiragen ruwa da sauran ƙasashen ƙetare. A watakila sakamakon matsin lamba bayan sanarwar mun shi farkon wannan makon ita hukumar kwastam na cewa ta jinkirta fara aiwatar da wannan sabon haraji. Amma a jinkirtawa baya nufin cewa an yi watsi da shi.
An soke shi.
Kar mu tuya mu manta da albasa. A gwamnatin nan tana da tsarinta na sauya dokokin haraji na ƙasa gaba ɗaya, wanda a ranar Larabar ta gabata ma majalisar wakilai ta tarayya ta yi bita ta biyu ta amince a mataki na biyu da wannan shiri. A waɗannan kusan watakila kunnuwan ne jakunan suna baya. Tsari ne na haraji yana tafe kamar yadda dokta ya ce, watakila shine a ɗan ba ta uzuri kan cewa matakai ne da ya kamata a ɗauka tun da jimawa gwamnatocin da suka gabata saboda dalilai na siyasa suka kasa ɗaukar matakan na tabbatar da cewa shekara 1, 2, 3, 4, 5 ɓangare na kaza ya kamata a bashi damar ya ƙara haraji, ba a bashi ba sai a ce a rufe ido a wuce. Abubuwa suka taru shi kuma wannan tun auren yaƙin neman zaɓen sa, wato Bola Ahmed Tinubu ya ce idan ya hau zai yi kaza, zai yi kaza. Batun cire tallafin man fetur da batun haraji bai taɓa ɓoye jama'a ba. To tabbatar da wannan ma doka ta tsarin haraji ta ƙasa wadda ake muhawara a kai, wadda kafin mata shiga hannun 'yan majalisa an jima ana ce ku ce akan ta, wasu na ganin cewa su za a tauye. Tabbatar da wannan dokar ma shi zai ƙara fitowa fili ƙarara da abin da ke tabbatar da cewa an baiwa kowane ɓangare damar ƙara haraji. Gwamnati ta ƙara barantana 'yan kasuwa masu zaman kansu, ɓangaren waya masu zaman kansu ne.
Wutar lantarki na gwamnati ne ita take gaba, in ma ba nata ba ne ce sahun gaba. Da sauran fannoni. An cire tallafin da ake baiwa talaka ta ɓangaren man fetur. Ana ma fitar da man a cikin gida, a tace a cikin gidan. Ana nan dan sauyin da aka gani bai taka kara karya ba. Saboda haka jama'a kasi zaton cewa wataƙila ko a ɓangaren kwastam ɗin ma a waye gari sabon haraji na shigo da shinkafa ko shigo da alkama ko shigo da wasu karafa ko wasu na'urori, abu ne da aka fara, babu zancen ni ban ga alamun za a sha da baya ba, sai dai a saba da su. In dai kawai jama'a su daddara su miƙa wuya kawai, dan ban ga alamar za a wani sha da wannan harajin ba, illa kawai a haƙuri.
Miƙa wuya har sai an ga bayan su ga dakta.
To gaskiya al'amari dai guda ce. In ka ƙiƙin gaskiya sai bata. Yanzu muna maganan mai, duka ba sati 2 ba Alhaji Aliko Dangote ya ce ya tura jirgi biyu na man jirgin sama ga Saudi Arabia. Kuma sun saya. Wa ya taɓa tunanin Najeriya har za ta saida ma Saudi Arabia mai? Da jiragenmu wata sa sai dai jiragen ƙasa waje su je Ghana su sha mai, babu shi a Najeriya. Yanzu ka ƙara jin wani jirgi a Najeriya ya ce ba mai? To daɗin jari hujja kenan. Sannan ina baka misalin man nan. Satin da ya wuce sai da na shashi naira 970 a nan Legas. Wannan satin da ya wuce, ka san ko nawa na shashi? Naira 925. An rage naira 45. Ka ji wani ya ce an rage? So saboda haka mutane su yi haƙuri. Wasu abubuwan da ake yin su kamar wanda ya kare ne ce bai san ya ji zahi. In baka ji zahi ba kawai nan ba za ta gyaru ba. In kuma ta gyaru har gudu za ka yi. In baka bar ɗan kasuwa ya ci riba ba, to ba za yi ba. Yanzu da an ce manoma za a yanka masu kuɗin da za su sai da kayan noma, lahi da yunwa ta kama. Amma da a ƙyal ɗan kasuwa ya sai da yadda yake so, kowa noma yake. Ba a ce su je gonan ba, suna zuwa gona don mi? Dan akwai riba. Duk da tsadar takin zamani, amma kaga mutane ba su daina noma ba saboda sun san in suka ɗebo abin gonarsu yadda suke so za su saida. To shi ko tattalin arziki yana tahiya da kyala mutane ka ɗan ɗaga masu su saida yadda suke so.
Abdulkarim, ita kanta gwamnati nan ta ikirarin cewa ta samu makudan kuɗaɗe tun cire tallafin mai da kuma batun maganan wutar lantarki nan. Yanzu ga batun magana harajin da za ta samu daga bankuna, tunda babban banki shi zai samu waɗannan kuɗaɗe kuma aljihun gwamnati zai. Su talakawan Najeriya me ya dace su samu daga cikin irin waɗannan kuɗaɗe a aikace su gani a zahiri cewa su ma suna cin moriyar waɗannan kuɗaɗe?
Wasu abubuwa da aka share tsawon shekaru ana muhawara a kansu a Najeriya, musamman a bakin siyasa, shine batun tallafin man fetur. Ana cewa ana zuba biliyoyin kuɗaɗe na gwamnatin Najeriya domin tallafawa ɓangaren mai, kuma man nan kashi 50 cikin 100 ba a Najeriya ake shan shi ba, ana kai shi ƙasashe makwata, wanda kowa ya ittifakin cewa da gaske ne haka ne. Waɗannan kuɗin da ake saka a ɓangaren tallafi, gwamnatin tarayya za ta yi amfani da su matuƙar aka katse wannan tallafin. Sai aka samu shugaban ƙasa mai kuzari wanda tun kafin ma a zaɓe shi ce haka za yi. Yana cin zaɓe kuma radda ake rantsar da shi a cikin jawabi ya sanar da cewa shi bai san wani abu da suna tallafin man fetur ba, kuma ya aiwatar a aiwace, kuma ya samu dama ya kasa goyi bayan shi. To a yau ya kamata a ce jama'a sun fara ganin tasirin cire tallafin man fetur. An ga tasirinsa a kasuwa kan, saboda an cire sai ka cika zuba makudan kuɗaɗe ka shiga mota, in ta fasinja ce, in tasi ce, in menene, in a generator kake sawa sai ka zuba makudan kuɗaɗe ba kamar baya ba. To shi ita ɓangaren gwamnati a zahirin gaskiya, a zahiri ba, tsakani da Allah, kuɗaɗen da aka cire daga wannan ɓangaren da kuma wasu harajin daban-daban da aka ƙara a cikin waɗannan shekaru 2, anya a zahiri jama'a suna jin cewa lalle kuɗin da ake samu waɗanda aka ce da ana ɓarnatar da su ne, anya a yau ana amfani da su domin ci gaban talaka? Nan ne maganar take gaskiya. Idan ka taso daga wata ta waje kana jin labarin Najeriya, ka zo a Lagos aka ce ma akwai matsala, ba za ka taɓa yarda ba. Dan ba za ka ga inda ake kwaci ɗin ƙwace ma da ake ce ana yi Lagos shekara 50 baya an daina. Kaga ana faɗa ko ana zanga-zanga ko jama'a suna kukan yunwa, babu. Kowa yana da abin da yake a Lagos amma. To amma ka tsallaka ka je wani gari ka gani yadda ake rayuwa. Mutum yana neman naira 500 ya ci abinci, ya ciyar da gidan shi abinci. 500 duk gidan gaba ɗaya ta wadatar da su. Idan ya sai mudu na dawa. Babu, ba aikin yi, ba tsaro. Saboda haka shi me aka yi masa da waɗannan kuɗaɗen da aka tattara daga haraji da ce tallafin man fetur da waɗannan sabbin harashen da ake karawa?
Dakta, a daidai lokacin da yanzu haka ita majalisa take muhawara akan sake fasali ko kuma garan bawul dokokin harajin da shugaban ƙasa ya kai, wanda aka yi ta cece kuce a kansa. Ko a wannan mako an kaddamar da wasu sabbin harajin a hanyoyin motoci. Anya talakan Najeriya zai samu sakin mara kuwa a ƙarƙashin wannan tafiya na jari hujja da Najeriya ta runguma gadan-gadan?
To, talaka zai iya samu domin wake kusa da talaka? Gwamna. Ba federal government ba. Gwamnonin nan duk ka tambayi kowane gwamna in zai gama tsakani da Allah, kuɗin da ake bashi lokacin Buhari da kuɗin da ake bashi yanzu sun lunka. Amma me suke da shi? Yanzu kwanan nan gwamnan Jigawa Namadi Ya zo ya ce duk ɗan Jigawa da zai karatun boko bai biyan kuɗi a university ɗinsu. To in ka je sauran jihohin, ɗan jihar ma sai ya biya 50,000, 60,000, 100,000. Ba wanda ba ɗan jihar ba. Jigawa ta ce ba ta biya, don mi sauran jihohi ba su iya yin haka? To abin da ake so gwamnonin nan suke tare da talakawa su ɗaga mara. Ba ka je ka gina ma mutum gadar da bai da motar da zai hau ba. Ka kashe biliyan 9 ka yi gada a cikin gari. Za a ce eh, ka yi gada mota. Amma ina motar da za ta hau gadai? Wannan biliyan ɗin da ta kai ta isa duk matan da suke haihuwa na a sai masu kayan jego har a yi rara. So saboda haka ya kamata gwamnoninmu su da suke tare da mutane su koma su yi lissafi, ba abin da za su arzata kansu ba, menene talaka zai samu ya samu sauƙi. Idan aka yi haka to za a samu sauƙi. Yanzu ka diba arewa, babban matsalar mu shine rashin tsaro. Inda akwai tsaro, abin da za mu ce gwamnatocinmu na arewa su yi, duk inda ake yin gada su daina yin gada su maida ta dam. Haka Kano suka yi tun lokacin Audu Bako. Da hanyar da za a bi a gada, kuɗi kaɗan za a ƙara, maimakon gada sai a maida shi dam. Duk inda kai musu dam, to nan da shekara 20 sun hita daga talauci. Domin ba ka samun wani wanda ke noman rani da zai ce ma wai shi bata mai riba ba. Za ka saki ruwa lokacin da ke so, ka riƙe ruwa lokacin da baka so. So duk ɗan noman rani za ga yana cin riba. In ka ga ya samu akasin haka, sai dai in kasuwa ta cumbu ko kuma wani ƙwaro ya zo ya ci mai abu, amma dai ba batun wai ruwa ba. To kuma arewa muna da wata 8 wanda ba a ruwa. In ka je ƙasashen da suka ci gaba, ai damina kwanciyar suke, rani kawai suke noma. Sannan ga rana, muna da hasken rana, za ka je ka samu awa 12 yanzu kamar Maiduguri, kamar Katsina, kamar Sokoto. Wallahi da za su saka kuɗin su akan rana su mai da ta wuta, da ba ruwanmu da cewa wutar ƙasa ta lalace. Allah ya ba mu arzikin rana, abin da za ka san na'urorin da za su mai da wannan ranai su mai da ta wuta, kowa duk ya huta.
Abdulkarim, kai ana ka hange, ta yaya za a sauƙaƙa wa talaka kuncin da ya samu kansa yanzu?
To wataƙila da dunkule dai ita wannan gwamnatin wata.